إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Asabar, 25 ga watan Ramadana, shekara 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda daidai da 14 ga watan uku shekara 2026 miladiya, a wannan masallaci Masjid Himmat, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Mun tsaya a kan aya na 45. A yau insha Allah za mu tashi kan aya na 46. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci wajen karanta ayoyin da fassara su daidai. Allah ta'ala ce: wa qaffaina ala athari.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Ubangiji ta'ala ce: wa qaffaina ala atharihim bi rusulina. Wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam. Mun biyo da Isa dan Maryam ala atharihim, akan a bayan waɗannan annabawa na Banu Isra'ila da aka ambata. Bayan Allah ta'ala ya ba mu labari ya turo Annabi Musa, sannan bayan Annabi Musa Allah ya turo annabawa da yawa a cikin wannan zuriya ta Banu Isra'il. To shi ne Allah ta'ala ke gaya mana daga ƙarshe kuma duk annabawan an ainihin rufe su da Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Ma'ana Annabi Isa, kamar da bayani ya gabata, shine annabin ƙarshe daga cikin annabawan Banu Isra'ila. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo musaddiqan lima baina yadayhi, yana gaskata abin da ya rigaye shi na dukkanin littafa min at-taurati, na at-taura. Annabi Isa ya yi imani da at-taura, ya yi hukunci da at-taura, da wani ɓangare na hukunce-hukunce da ke cikin at-taura duk ya yi amfani da wannan. Sannan wa atainahu injila, shi ma din mun bashi littafi mai suna Injila. A wannan injilan fihi hudan, a cikin injilan da ke hannunsa shiriya, akwai shiriya a ciki, wa nur, kuma akwai haske. Ma'ana akwai shiriya zuwa ga gaskiya, akwai haske mai haskaka wa duk wanda Allah ya nufa da alkhairi, don ya kawar masa da dukkan wasu shubuha, dukkan wasu mushkiloli na rayuwa da na addini. A tauran da Annabi Isa ya zo da shi yana ɗauke da wannan alkhairi ɗin. Bugu da ƙari, a tauran ba abu biyu kawai ya tsaya ba. Bayan ya gaskata abin injilan, ba abu biyu kawai ya aika yake riƙe da shi ba. Ma'ana bayan ya gaskata taura da ya gaye shi, bayan a cikinsa akwai haske, a cikinsa akwai shiriya, sannan wa musaddiqan lima baina, saboda sun ji gaskiya karara, kamar da ya faru da Najashi lokacin da Ja'far ya je karanta masa Alqur'ani, ya ji cewa bambancin kawai ba wani yawa, abin da yake a Injila dangane da Annabi Isa shi yake a cikin Alqur'ani. Abinda Injila ya ba da labari na tarihin haifuwar Annabi Isa alayhi salam, haka Qur'ani ya zo da shi. Sai ya kama kuka, sai ga sarki na kuka yana zub da hawaye. Daga nan musulmai suka samu amintuwa a ƙasan Habasha, suka samu mai natsuwa da kuma ainihin Kariya daga wannan sarki Najashi. Me yasa? Saboda ya ji an karanta masa abin da ya sani, wannan sai ya ƙara masa imani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya yabi ainihin wasu daga cikin Kiristoci masu son gaskiya. Allah ya yabe su: allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu 'alayhim al-kaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u Nura allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ta'ala ce nagartattun Kiristoci su ne waɗanda ainihin suka bi ainihin manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda suka samu tarihinsa, wanda suka samu bayaninsa ƙarara a cikin littafin da ke hannunsu. Su ne nagartattu, su ne masu ainihin nagarta abin Allah maɗaukin sarki. Wanda wannan annabi ɗin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya zo ya amurhum bil ma'rufi, yana umurtar su da kyakkyawa, wa yanhahum anil munkar, yana cewa su bar mummunan abu, wa yadau anhum israhum, yana ɗauke musu wani nauyin da yake kansu. Mun fahimta? Wani azaba, wani tsarin shari'a mai ƙarfi, sai ga Qur'ani ya zo ya sassauta. Duk wani mabiyin Injila, mabiyin shari'ar Injila sau da kafa, in ya zo ya ga shari'ar da Qur'ani ya zo da shi, zai ga an mai sauƙi. Ya zo anhum israhum kenan, wal aglalati kanat alaihim. Shi yasa Allah ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu, wanda suka yi imani da manzon Allah, suka karfafi manzon Allah, wa nasaruhu, suka taimaki manzon Allah, ulaika humul muflihun, wannan su ne masu rabauta duniya da lahira. Kaga Allah sai ya yabi mai Kiristoci da suka gane Kiristanci da gaske, suka riƙa, suka yi aiki da shi, kamar yadda Allah ta'ala ce da su a nan: wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fihi. Ma abota Injila su yi hukunci da abin da Allah ya saukar da cikin Injila. In suka yi hukunci da wannan, to lalle bayan da za a yi ba za su yi imani da Alkur'ani ba. Me yasa? Saboda cikin Injilan yayi bayanin Qur'ani, Injilan yayi bayanin wanda ya zo da Qur'ani, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma da Qur'ani ya zo babu bambanci, sun tabbatar Qur'ani shine Injilan yayi ishara zuwa gare shi. Da manzon Allah ya zo, sun tabbatar da bayanin Annabi da yake cikin Injila, da sifansa, da garin da za a haife shi, da ma yanayinsa, da irin jama'ansa, da irin salon da'awarsa, duka ba bambanci da abin da ya zo a cikin Attaura. Shi yasa Allah ta'ala ya tabbatar: allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Allah ya ce wanda aka ba su littafi sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da yadda suka san ƴaƴansu, saboda sifar Annabi ta zo karar a fili, sifan Alqur'anin Annabi ya zo karar da da'awarsa. Don haka ɓoye gaskiya kawai suke yi wasu marasa son gaskiya a cikinsu, amma masu son gaskiya cikinsu su sun yi imani, sun yadda ainihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, sun yi imani, sun bi shi, kuma sun tsira. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a nan: wa man lam yahkum bima anzalallahu, wanda duk bai yi hukunci da abun da Allah ya saukar ba, ya ki hukunci da hukuncin Allah, to lalle fa ulaika humul khasirun, fasiqun, wayannan su ne fasikai, su ne ainihin fasikai. Abdullahi dan Abbas ya fassara waɗannan aya daga Allah, faɗin Allah ulaika humul kafiruna ayan farko, ulaika humuz zalimuna aya ta biyu, da wannan ta uku ulaika humul fasiquna. Yace waɗannan abubuwa akan duba idan mutum bai hukunci da shari'ar Allah ba, da constitution na Allah ba, amma yana da imanin na Allah shine gaskiya, yana da imanin na Allah shine daidai, wanda yake kai kure ne, to wannan bai zama wai yayi kafirci, kafirci da ake magana da zai fi da shi musulunci ba. Kafirci ne wanda yake ƙasa da kafirci mai fitarwa da musulunci. Bai zama azzalimi, zalunci da zai fitar da mutum musulunci ba, don Allah ya ce wal kafiruna humuz zalimuna, duk ma'anan su ɗaya. Mun fahimta? Zai zama zulmun duna zulmin kenan, zalunci ne ƙasa da mai fitar da mutum musulunci. Sannan wannan fiskun duna fiskin, nan ma fasikanci ne ƙasa da mai fitar da mutum musulunci. Yanzu irinmu da muke rayuwa ƙarƙashin wannan darura ta constitution na Najeriya ko, wanda wasu katti suka jera, suka zauna, suka rubuta, bayan wasu sun sha giya, wasu sun haɗe ƙwaya, suka yi tunanin su suka rubuta. Shi yasa duk shekaru wasu ma in sun haɗe kalan nasu ƙwayan sai su zo su canza, saboda ba gaskiya bace ko mu gane ba. Kaga muna rayuwa da ƙarƙashin me irin wannan tsarin ala babu darura. To duk a nan bara a ce maka wai kai kana ƙarƙashin kana arnanci ba, saboda me? Saboda baka yadda dama wannan constitution din gaskiya ne ba. Na gaskiya shine Alkur'ani mai girma. In kana da wannan, shikenan ka huta. A kai ka kotun Najeriya amma hukunci, kar ka damu, bara a ce kai kafirci ba, ba ce ka kafurta ba, muddin ka yadda Inda da inda ake na Qur'ani, to shine gaskiya, na Allah shine gaskiya. To shikenan, baka da matsala, kana rayuwa ne ƙarƙashin wannan ala babin darura. Allah ba zai kama ka da cewa kayi kafirci ko kayi zalunci ko kayi fasikanci ba. Allah ya gafarta mana. Sai Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق، لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم، فاستبقوا الخيرات، إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Ubangiji ta ce wa anzalna ilaykal kitaba, mun saukar maka da littafi kai ma ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana bayan Allah ya ambaci at-Taura, ya ambaci Injila, ya kuma yabe su dukkanin su waɗannan littafan guda biyu, ya jinjina musu kuma ya yi umarni da abisu, sai Allah ta'ala ya biyo da bayanin Alkur'ani mai girma don ya nuna mana cewa Alkur'anin nan hukuncin Allah ne wanda ya riga ya soke waɗancan hukunce-hukunce, duk da su ma daga Allah ne. Kaga wani hikima da balaga na Ƙur'ani ko? Ya kawo a tauran, ya jinjina masa, ya yabe shi, ya tabbatar da shari'ar da ta zo a cikinsa daga Allah ne. Ya yi bayanin Injila, su ne littafai da suke nan kusa-kusa da Ƙur'ani, ya yi bayanin sai tabbatar cewa daga Allah ne, kuma shari'ar da ta zo ciki ta Allah ce. Allah ta'ala sai ya yi bayani, ya kawo maganar Alƙur'ani mai girma don ya nuna cewa duk waɗancan yanzu daga ran da Ƙur'anin nan ya zo fa, to Allah ta'ala ya soke hukuncin wa'incan. Ƙur'anin ya tabbatar da su, su ɗin na Allah ne, amma daga yau yanzu ga wanda Allah ke so a bauta masa da shi har duniya ta tashi. Ya turo littafinsa ko dokokinsa na ƙarshe wanda yake son a bi har duniya ta tashi. Wanda ya bi su ya zama bawan Allah, wanda ya saba musu ya zama mai sabon Allah kenan cikin bayin Allah. Allah ta'ala ce wa anzalna ilaykal kitaba, mun saukar maka da littafi ya Rasulullah, bil haqqi, da gaskiya, wanda wannan littafin musaddiqan, mai gaskata, lima baina yadayhi, abun da ya gabace shi ne, su Attaura din, su Injila, su sufi Ibrahima da sufi Musa da sauransu. Duk littafan da Allah ya saukar, Qur'ani ya tabbatar da su ko Qur'ani ya ainihin shaida, ya ba da shaidar cewa daga Allah ne subhanahu wataala. Shine ma'anan musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi, ya gaskata duk littafan da suka gabace shi, ya yabe su, ya yi bayani a kansu gaba ɗayansu, ya tabbatar daga Allah ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa cewa innal ladzina utul kitaba, innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakirruna lil azqani sujadan wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Wanda aka ba su littafi gabanin Qur'ani, don ka gane Qur'ani ya gaskata wa'incan littafan, bai karyata su ba, da sun ji an karanta Qur'ani sai kaga sun faɗi sun yi sujada ga Allah. Saboda me? Saboda sun ji ko sun ga abun da ya littafin da ke hannunsu ya ba da labari gashi ya tabbata a zamaninsu. Littafansu sun ba da labarin Qur'anin, sai gashi Qur'anin ya zo. Littafansu ya ba da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ga annabi ya zo yana karanta musu Qur'anin da littafin su ya ba da labarin zai zo daga baya. Wannan sai ya sa su faɗi su yi sujada, suna yi wa Allah tasbihi, suna cewa tabbas alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya yi alƙawarin kawo wani littafi mai suna Qur'ani da wani annabi mai suna Ahmad, gasu sun tabbata. Lalle Allah mai cika alƙawari ne. Yakiruna laqani sujjada kenan, shine ma'anar musaddiqan lima baina yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alaihi. Kuma Alqur'ani ya ba da shaida akan wa'annan littafan dukkanin su. Muhaiminan alaihi ay shahidan alaihim, ma'ana ya ba da shaida akan su. Ko muhaiminan alaihi kace hakiman alaihim, ma'ana shi Qur'ani yana hukunci akan Attaura da Injila, ko ya tattaro duk hukunce-hukunce da ke ciki yana cikinsa. Yanzu duk a aje wa'ancan, a riƙi Qur'ani, yana ɗauke da duk wannan abubuwan da ma ƙari da ɗoriya da duk abun da ake buƙata wanda babu shi a Taura, wanda babu shi a Injila, to yanzu akwai shi a cikin Alƙur'ani mai girma. Muhaiminan alai, Qur'ani ya shaida akan waɗannan littafan, ya yi hukunci a kansu, sannan kuma wato ya tabbatar da su.
Sannan ya soke hukuncinsu da hukuncin da ke cikinsa, muhaiminan alaihi kenan. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce fahkum bainahum bima anzalallah, ya Rasulullah, yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar, yi musu hukunci da Alqur'ani. Fahkum bainahum bima anzalallah, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin Alqur'ani na dokoki na shari'a, ka musu hukunci da wannan dokokin da wannan shari'ar. Wala tattabi ahwa'ahum, kar ka biye wa son zuciyarsu, kar ka biye wa son zuciyarsu don ka samu karɓan wato amsa kiransu, don ka samu ɗa'arsu, ka ce za ka biye musu. A'a, kai musu hukunci da abin da Allah ya saukar a cikin littafin da ke hannunka, shine Alkur'ani mai girma. Fita harkansu. Amma ja'aka min alhaq, ma'ana kari ka bar abin da ya zo ma na gaskiya ka biya son zuciyarsu, kar kai haka. Allah ya san annabi bai zai yi haka ba, illa iyaka ana umurtan mu mu gane cewa duk abin da ya shafi dokar Allah in ta zo, in za ka yi amfani da ita, ka yi ba tare da tsoron zargin mai zargi ba, ba tare da tunanin a'a wane zai yi yadda ko ba zai yadda ba, ba tare da tunanin wane zai gamsu ko ba zai gamsu ba. Ka yi don Allah, ka yi dai Allah ya yarda, shikenan ka gama. In Allah ya yarda, magana ta ƙare. Don wani bai yarda ba, wannan ba zai cutar da kai ba. Da haka Ubangiji ta ce wala tattabi ahwa'ahum amma ja'aka min alhaqi likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Kowanne cikin annabawa da aka ambata, mun sanya wa kowa shir'atan, shari'arsa ta musamman, wa minhaja, da tsarin hanyarsa na shari'a din. Ma'ana a nan Allah ta'ala yana bayyana cewa annabawan nan duk abu ɗaya suka zo da shi a ɓangaren tauhidi. Irin tauhidin da Annabi Musa ya zo da shi, shi dukkan sauran annabawa da suka zo tsakaninsa har Annabi Isa suka zo da shi. Har shi Annabi Isa kansa tauhidin kala ɗaya ne. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kansa irin tauhidin su shi ya zo da shi. Dukkaninsu sun zo da abu guda ɗaya ne. Amma a ɓangaren dokoki na shari'a, to ana aka samu bambanci. Mun fahimta, shine ma'anar kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Kana iya samun abu kaza halal ne a shari'ar Annabi Musa, amma sai ya zama haram a na Annabi Isa, ko halal ne a na Annabi Isa, amma sai ya zama haram a na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Mun gane bambanci wannan abubuwa. To waɗannan shir'atan wa minhajan, Allah ne yayi wannan tasarrufi ba don komai ba sai don gwada bayinsa. Shi yasa da Allah ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, Allah ta'ala ce walau sha Allah, ko da Allah ya ga dama, la ja'alakum ummatan wahida, da sai mai da ku al'umma ɗaya, abu guda ɗaya tun farkon duniya, da sai ce dokokin kala ɗaya ne ba bambanci. Amma Allah bai ga dama haka ba. Me yasa? Allah ta'ala ce walakin, sai dai ya bambanta shari'ar ne ba don komai ba sai don wata hikima tashi. Hikimar sai ya bayyana ta, yace liyabluwakum fima atakum. Allah ya yi muku haka don ya gwada ku, ya jaraba ku cikin abin da ya baku na waɗannan dokoki, ya ga suwa za su bi dokokin da Allah ya ɗora musu a littafinsu sau da kafa, suwa za su bi son zuciya. Fastabiqul khairati, don haka ku yi rigengeniya wajen aikata alkhairi, mana shine wajen bin dokar Allah. Kada ku yadda waɗancan su fi ku, kada ku yadda wata al'umma ta fi ku bin dokokin Allah. Fastabiqul khairat, ku yi rigengeniya, ku yi tseren mafhum a wajen mai tabbatar da dokokin Allah. Kar ku yadda wani ya fi ku. Wannan ana jan hankalin mu kenan. Da Allah ce likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Yanzu ka zauna ka gani, masu cewa Yahudu ne suna da dokan bi, masu cewa Nasara ne suna da dokan bi, ku da kuka ce ku musulmi ne kuna da dokan bi. To Allah ya yi haka ne don ya ga suwa za su bi dokokinsu sau da kafa, suwa za su bi. Sai Allah ta'ala ya sa wata ka'ida na daga cikin jarabawan da gwajin su masu bin Attaura Yahudu da masu bin Injila Kiristoci. Allah ta'ala sai ya ƙara gwada su cewa na daga cikin tabbacin imaninsu da waɗannan littafan shine su yi imani da littafin da ya saukar na ƙarshe da annabin ƙarshe ya zo da shi, shine Alƙur'ani. To daga cikinsu duk wanda ya ci jarabawa shine wanda ya bi Alƙur'ani. Wanda ya faɗi wannan gwaji da wannan jarabawa shine mai wanda ya ƙi bin Alƙur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su suka fi yawa ko. Allah ya ce yayi haka ne don ya gwada mutane ya za su bi su yi da'a. In Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, shin za su yadda ne yanzu ko kuma a'a ai za su ce kaza? Kamar yadda Yahudu din da suka leka suka ga ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ana samun nasikh wal mansukh a cikin Alqur'ani, sai suka kama cewa kai, wannan annabin naku akwai kiran ƙarya, subhanallah, ya za a yi ranar ya ce kaza, yau kuma ya ce kaza? Sai suka fara mai suka, suka fara jefa shubuha a cikin wato kwakwalen mabiya. Allah ta'ala ce a'a, ma nansakh min ayatin aw nunsiha Na'ti bi khairin minha aw mithliha. Alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ba san Allah mai iko ne kan komai ba? Ai duk abin da muka soke na aya ko muka mantar da aya, za mu kawo wata madadinta. Allah ta'ala sai ya bayyana wannan, yayi haka ne don ya gwada imani, kamar da lashi anan, walakin liyabluwakum fima atakum. Allah ya muku haka don ya gwada ku cikin abin da ya baku na dokoki da shari'a. Don haka fastabiqul khairat, ku yi rigengeniya, ku yi tserel wato wajen mai aikata alkhairi. Ilallahi marji'ukum, ƙarshe dai gaba ɗayan ku zuwa ga Allah za ku koma gaba ɗaya, da masu ɗa'an da marasa ɗa'an, da wanda suka bi da wanda suka saba, duk za a tattara a tafi, ba mai tabbata. Ilallahi marji'ukum jami'a, da wanda ya ce shi ya kafe akan yahudanci, da wanda yake shi ya kafe akan kiristanci, da wanda ya ce shi musulmi ne, duk da za a tattara a koma gun Allah. In an je me zai faru? Allah ta'ala ce sai an gama taruwa gaban sa, fa yunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Allah ta'ala zai labarta muku bayani filla filla, sala sala, abinda kuka kasance kuke saɓani akai. Yanzu ba ga mu nan kowa yana ganin yana yin abun da yake ga shine nashi ba. To akwai ranar raba gardama na asali, ranar raba zare da abawa ake cewa ko? E, ranar raba ƙarya da gaskiya, ranar tantance daidai da kure, yana nan zuwa, yana nan zuwa. Daka in ma mutum ya mutu gabanin Annabi Isa ya dawo ya tantance abun da kansa, to fa akwai ranar da za a tsaya gaban Allah kuma Allah ta'ala zai tantance. Don ma Allah ya faɗa, da zarar ma mutum mutuwa ta zo masa, daga ranar zai tantance. Wa in min ahli kitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi wa yawmal qiyamati yakunu alaihi shahida. Da zarar mutuwa ta zo ɗaukan mutum, idan kiristanci ya riƙe ko yahudanci, ya ƙi bin Allah, ya bi bin Qur'ani, to ranar dole zai yi imani da Qur'ani kan ya mutu. Ma'ana zai yadda Qur'ani shine gaskiya, zai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine abun bi. Amma wannan yaddan za ta amfana? Ba za ta amfanar ba ko? Da Fir'auna imaninsa ya amfanar da shi lokacin da ya ga wuya. Mun fahimta? Shi yasa Allah ta'ala ya ce, hal yanzuruna illa an tatiyahumul mala'ikatu aw yatiya rabbuka aw yatiya ba'du ayati rabbika, yawma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira, qul intaziru inna muntazirun. Ba abun da ake jira sai ɗayan abubuwan nan, ko dai a ce mala'ika ya zo, da kaga mala'ika kuma ka san ba sake wani abu kuma, ko a ce ayar Allah ta zo, wata azaba, wata masifa, ita ma in ta zo ba maganar tuba, ko kuma ya ce rabbuka, shi ubangijin kaɗin da kansa ya zama, ake nufi hukuncin sa ya zo kwatsam na Allah akan mutum. Mun fahimta? Allah ce to duran da kaga sashi ɗaya daga cikin ayoyin Allah ya zo, to fa ranar imanin mutum ba zai amfani ba. Na daga cikin wannan malamai suka ce kaga rana ta fito ta yamma, da zaran kaga rana ta bullo ta yamma, a ranar wanda bai yi imani ba da ya ce ashhadu an la ilaha illallah ba zai amfani shi ba, gashi a duniya. Aw kasabar fi imaniha khaira, a ranar wanda bai yi sallah ba sai da ya ga rana ta bullo ta yamma, ko kayi sallah raka'a 1000 Allah ba zai ansa ba. Daga ran da kaga rana ta fito ta yamma, in kayi ibada a baya shikenan, in baka yi ba shikenan, daga ranar magana ta kare. In ka tuba da a baya shikenan, in baka tuba ba daga ranar ba maganan tuba kuma, an riga an kulle ƙofa din. Aw kasabar fi imaniha khaira. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce anan dukkanin mutane za a tattaru a koma wa Allah, fa yunabbi'ukum, ya labarta muku bayani filla filla, bima kuntum fihi takhtalifuna, sabanin da kuka yi ta yi a nan duniya. Wannan ce mu ne daidai, waɗannan su ce mu ne daidai, haka abun yake. Hatta waɗannan ƙungiyoyi da ake ta yi cikin addinin musuluncin kansa, mu dawo cikin gida. Mun fahimta? Ba kowa na alfahari da nashi ba, kullu hizbi bima ladayhim farihun ba. Kuma ƙungiyancin wasu sun ɗauke shi addini, inda ba abu yafi muni. Duk wanda ya ɗauki ƙungiyanci addini yafi ya ɓata ɓat. Mun fahimta? Don ƙungiyanci ba addini ba ne, addini addini ɗaya ne. Mun fahimta? Duk da mutum ya mai da ƙungiyanci kowane iri a matsayin addini, to ya riga ya halaka, ya riga ya ɓata. Mun fahimta? Saboda me? Zai koma bautan ƙungiyanci ba addinin ba, zai koma bin tsarin ƙungiyanci da dokokin ƙungiyanci ba na dokan Allah ba, shike na riga ya ɓata. Mun fahimci wannan? Da haka ka sani kai musulmi ne, addini gun Allah shine musulunci. Mun gane wannan? Duk sanda ka riƙe wani abu da ba shi ba, ko me shi abu, Allah bai zai karɓa ba, Allah bai saurare ka ba. Allah ya riga ya ce addini a gunsa shine Islam. Da haka duk abin da za ka yi na kungiyanci, in ba kana supporting shi Islam din ya tabbata ba ne, to kana kan bata. Mun gane wannan? Kana kan bata. Sai dai idan ka yi ƙungiyar don ka taimaki asalin musuluncin ya tabbata ya yadu, to kai ne kake kan daidai. Amma kar ka mai da wai ƙungiyar shine addini. Mu fahimci ma bambancin abu. Mun gane ko? Allah ya dace da mu. Allah ta'ala sai ya ce wa ani hukum.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك، فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم، وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Ubangiji ta lace wa ahlikum bainahum bima anzalallah, kuma ka yi hukunci tsakaninsu da abin da Allah ya saukar ya Rasulallah. Wala tattabi ahwa'ahum, ana ƙara maimaita wannan gargaɗi, kar ka bi son zuciyarsu. Wahzarhum, kiyaye su, itaka tsantsan da su. Galibin mutane sun fi karkata kan son zuciya har a yau. Har a yau in ka biye wa mutane to sai ka halaka, sai ka bata. Yawa, ka bi gaskiya ko da gaskiyar za ta raba ka da mutum, kar ka damu. Ka riƙe Allah ko da wannan zai sa ka ɓata, kowa ya ɓata da kai, kar ka damu. Ɓatawa kowa da kai, in ka riƙe Allah magana ta ƙare, ka riga ka huta. Allah ta'ala ce wa hazarhum, yi taka tsantsan da su, an yaftinuka, kar su fitine ka ta hanyar sawa ka bar wani doka na Allah don son zuciyarsu. An ba'di ma anzalallahu ilayka, daga barin sashin abin da Allah ya saukar maka, ka ƙi hukunci da shi. Allah ta'ala ya san annabinsa bai zai yi wannan ba. Ana gaya mana ne mu a yau mabiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka yadda son wani, tsoron wani, kurjinin wani, neman yardan wani ya sa ka sabi Allah. In kai haka lalle ka fitinu, ka shiga jarabawa, ka shiga wata masifa da fitina. Shi yasa mai Akhdari ya ce wala yahillu lahu abun nan ko wala yatlubu ridal makhluqina fi ma'siyatil khaliq, ko kar ka nemi yardan halitta, ma'ana wata ba wata halitta kowace iri ake nufi, duk matsayin wannan halitta, ana nufin baba ne duk girmansa kenan, mama ne, malami ne, wani shehin ne, mala'ika ne, balle tun da kai ba mu'amala kake da mala'ika ba, duk girman mutum abunka, kar ka yadda ka sabi Allah a don ka yardar da shi. Shine abin da ake nufi. Kar ka sabi Allah don me? Ka nemi yardansa, kowaye shi. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce fa in tawallau, idan suka ki suka juya baya, fa'alam, ka sani, annama yuridullahu an yusibahum bi ba'd dhunubi, Allah so yake kama su da sashin laifukan su ne don ya ɗanɗana musu kuɗan su da wannan. Dole wasu za su tsaya bara a bi Allah ba, dole wasu za su tsaya sai an saɓi Allah. Saboda me? Saboda haka Allah ya so, Allah yana so sai ya azabta su. Allah ka tsare mu. Wa inna kasiran minan nasi, tabbas da yawa cikin mutane, la fasiqun, fasikai ne galibi, an fi karkata kan nan. Allah ka tsare mu da fasikanci. Sai Allah ya ce afa hukumar jahiliya.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Ubangiji ta lace afa hukumar jahiliyyati yabghun, yanzu hukuncin jahiliya suke nema na constitution wanda ainihin mutane suka zauna suka tsara dokokin al'ada, mun fahimta, da ɗabi'a, su za su zaɓa su bar na Allah. Afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukuman, wane ne yafi kyan hukunci irin Allah, liqaumin yuqinuna, ga mutane masu yaƙini. Shin akwai hukuncin da yafi na Allah kyau? Shin akwai wani mai hukunci da yayi tsari na adalci a hukuncinsa da daidaita abubuwa da aje kowane abu a mahallinsa da bai kowa haƙƙinsa irin addinin Musulunci, irin hukuncin Allah? Shin akwai hukuncin da ya bawa rai haƙƙi, ya bawa mutunci haƙƙi, ya bawa mace haƙƙi, ya bai ƙananun yara da tsoffi haƙƙi irin na addinin Musulunci? Babu shi. Ka dubi duk shari'o'in nan da dokokin nan duka, ka tattaro gaba ɗaya, ka haɗa hadda wanda ba na Ƙur'anin ba, kaga duka babu hukunci wanda yake mai cike da adalci, mai cike da daidaito irin na addinin Musulunci, irin hukunci Alƙur'ani mai girma. Haka Alƙur'ani hukuncinsa shi ya samar wa duniya zaman lafiya. Lokacin da kuma yanzu aka bar shi Ƙur'anin, sai kuma duniyar ta ƙara shiga rikici da ruɗewa. Yanzu duk abin da ake ciki na duniya da muke gani ya rikice, ya ruɗe, kowa na son zuciya ne, ƙin bin Allah ne. Wallahi da za a dawo kan dokar Allah, tsir za ka ji. Ba za ka ƙara jin wani bom ya tashi ba, ba za ka ƙara jin wai an kidnape wani ba, ba za ka ƙara jin wani ya saci biliyoyin talakawa don an bashi wani ofishi ba, kai ba za ka ƙara jin komai ba sai dai adalci da kwanciyar hankali da jin daɗi.
Kamar yadda ya faru a zamanin manzon Allah da ya zo sallallahu alaihi wasallam, bayan ya tarar da duniyan cike da zalunci da hayaniya, Annabi alaihi salatu wasalam zuwansa da addinin Musulunci da shari'a da dokokin Allah, sai ya cika duniyan da kwanciyar hankali da natsuwa. Don haka Ubangiji ta'ala ya ce, wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun. Allah ka samu cikin qaumin yuqinun, ka samu cikin bayinka masu yaqinin imani, masu sakankancewa da dokokinka. Za mu tsaya a nan insha Allah ta'ala, sai mu ce sai kuma baɗi in Allah ya ja kwanan mu, Allah ya nuna mana shi cikin ƙoshin lafiya, da baɗi da baɗin baɗaɗa. Bari mana irin ta addu'a malamin mu ya yake mana. Malamin mu ne ya ce yana son mutu a Madina, amma yana so ya je Madinan ya dawo gida, ya ƙara zuwa ya dawo, ya ƙara zuwa ya dawo. Aka ce, to malam, yaushe ne zaka je ka mutu? Yace a'a, ya dai je ya yi ta zuwa yana dawowa. Amma dai to Allah ya datar da mu, Allah ya karɓa mana daidai ɗin mu, Allah ya gafarta mana kurakuran mu. To wannan shine rayuwa ya ɗan uwa. Wallahi sai in ga kamar bai fi sati ɗaya muka fara karatun nan ko ba haka ba ne? Gashi yanzu mun ci 25 akalla kenan, Ramadan ɗin ta tafi, ta tafi. Iya iya an daɗe kenan Ramadan ta ƙara kwana 5, shi kenan ta tafi gaba ɗayanta, in kuma bata kai ba kwana 4. Kuma Allah kaɗai ya san masu iya ganin ƙarshen wannan wata. Allah kaɗai ya sani. Allah ka samu cikin masu ganin ƙarshen watan nan cikin ƙoshin lafiya. Allah ka samu cikin waɗanda suka rabauta da alkhairan wannan wata da albarkatun da ke ciki. Dan takaita, akwai malamanmu da yawa, bakinmu wanda za su yi jawabai watakila a taƙaice. Muna fatan Allah ya sanya albarka cikin abin da muka yi daidai, ya ba mu lada a kai. Kure da muka yi, muna roƙonsa subhanahu wataala ya gafarta ta'ala, ya biya masa bukatarsa ta alkhairi. Dukkanin wanda ba mu tuna ba, muna roƙon Allah ya biya wa kowa bukatarsa na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To. Akwai tambaya? To bismillah, yi tambayan ka. Yana yawan mi? To wai mai tambaya na tambaya mai hukunci mutumin da yana azumi yana yawan zuba ruwa a jikinsa. Gaskiya za mu ce kuskure ne a ɓangaren lafiya. Kuskure ne. Shi zuba ruwan ba wai zai ɓata maka azumi ba, amma zai jawo maka damuwa. To shari'a kuma ba ta yi ta kai abin da zai jawo maka damuwa za ka yi daga baya damuwa ta biyo ba. Ka yi haƙuri, ka jimre. Irin zuba ruwa dai wanda za ka ga mutum ya jika kayansa kuma kayan su bushe a jikinsa, ya ƙara jikawa su ƙara bushewa, babu alkhairi a ciki. Hasali inda baka jikan baka haƙura, za ka fi jin dama dama, don duk sanda ka jika ɗin, in ka bushe kuma wahalan da zai biyo sai ya fi na ɗazu, dole sai ka ƙara jikawa. To matsalar abun da zai biyo bayan wannan jike-jiken bayan Ramadana, in baka yi sa'a ba sai ka shekara kana fama da sanyi, kana fama da ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin fata, ƙaiƙayin kashi, ciwon kashi, ciwon ina, abubuwa dai daban-daban, ba ciwon kai, duk wannan abubuwan shi yake jawo shi. Kaga ka jawo kanka wata cuta. Da haka a kiyaye, saboda kiyaye lafiya shi yafi alkhairi. Wannan ba yana ɓata azumi ba, amma dai yana jawo mutum damuwa, ka kiyaye shi yafi alkhairi. Mun fahimta? Idan kana sungulla ne da yawa, shi yasa in Ramadan ta zo sai ka takaita wa kanka. Ramadan ɗin nan wata ce wacce babu irinta. Da haka duk abin da kake yi shi wata 11 da baka gama ba, ba za ka iya gama shi a Ramadan ba. Ka sauƙaƙa wa kanka, ka bi sannu sannu, ka samu ka yi azumin ka lafiya, kar ka walar da kanka. Ba abun da zai zo ya wuce ka na rabonka. Da haka ka bi a hankali. Idan da kana awa 8, 9 kana aiki a rana ka, to ka rage, ka mai da shi awa 2 ko awa 3 in yayi yawa. Ka yi ɗan abun da ya sauƙaƙa, ka haƙura, don kar ka wahalar da jikinka ya zo ya wuce gona da iri, ka yi abun da za ka cutar da kanka. Allah ta'ala ya gafarta mana, Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, masha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر له، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل وبارك على هذا النبي الكريم المبعوث للرحمة للعالمين، محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحابه وسلم. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala Da ya nuna mana wannan rana da aka kwashe tsawon wajen sati 3 da ɗan ɗoriya ana karanta littafin Allah a cikin wannan masallaci. Sannan kuma wanda ba su zo ba, duk masu bibiyar wannan link, duk abin da ake yi kullum suna gani, kuma akan sa shi bayan ma an tafi sai a bar shi a kai Shagos Live. To duk lokacin da ka zo za ka same shi yana nan. To wannan da'awa gaskiya an amfana da ita ƙwarai da ganiya. Wannan ya samu dalilin farko wanda ya gina wannan masallaci. To haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Sannan su 'yan midiya da kuke ganin sun nan ba ƙaramin alkhairi ba ne a cikin sha'anin da'awa. Yanzu idan an gaya muku akwai wani a America kullum sai ya saurari wannan karatu, kar ku yi musu. Da ya samu link ɗin nan kullum da lokaci ya yi sai ya bibiya. In bai samu dama ba sai ya bari sai lokacin da yake da fursa sai ya danna kawai, yana dannawa sai ya samu karatun kuma ya saurari wannan awa ɗaya kuli, sai ya ji kamar yana Najeriya. Don haka yan midiya, Allah saka muku da alkhairi. Sannan yan kwamitin wannan masallaci, ko da yake ni kun yi min laifi, amma kun yi ƙoƙari, Allah saka muku da alkhairi. Don ni sai jiya ne ake gaya mu, Malam Hassan ya same ni ya ce min to gobe za a rufe tafsiri, ya ce to zan zo. Amma kun sani duk shekara ana gayyata ta, kuma nakan zo irin duk bayan kwana biyu uku sai na zo har a gama. To amma da yake kasan Hausa sun ce idan ka je biki ba a gayyace ka kashe ƙwarya za ka biya. To ya kamata tunda sun san duk shekara in sun gayyace ni ina zuwa, amma ba a gayyace ni ba sai jiya, kuma ana gaya mini ce yau zan zo insha Allahu, kuma na zo aka yi sallah da ni na jira, kuma gashi har an yi karatu. To Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, musamman kai liman da ka tuna da ni. Sannan muna godiya kamar yadda malam ya faɗa ga shi wanda ya ba da wannan ainihin haske aka ci gaba da wannan karatu. Don idan yanzu ba wutan nan, to masu sauraron ma ba za su samu nishaɗi ba. Sannan wannan haske da yake zuwa a ɗauka a tura wa duniya shi ma ba zai samu ba. Don haka Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan muna roƙo ‘yan uwa, musamman wanda Allah sa suna da ɗan abin yi mai kauri, so ainihin yi haɗin gwiwa da kwamitin wannan masallaci, kowa ya dinga ba da wani abu da ya ji zai iya bayarwa ko a sati ko a wata, saboda a samu a sa sola. Ina ganin shi kaɗai ne zai fi. In ma wannan bai samu ba, ana iya a ja fortiline, tunda shi ma ana iya ɗauki, amma sola ka ita ce garanti. Kuma wallahi idan an yi niyya sa solan za a yi, kuma za a sa isasshiya wanda za ta ishi wannan masallaci. Matsalar kawai ba a yi niyya ba ne. Duk lokacin da kuke ganin abu ba zai yiwu ba, kuma da shi wajen Allah ba ne. Amma da zaran kun yi niyya za ku yi, sai ku yi kwamiti kawai, wannan nan ƙoƙarin a sa sola ne a wannan masallacin zai yi. To Allah Ubangiji ya kyautata niyya, a samu waɗanda suke masu zil suna da niyya a ransu cewa za su yi ƙoƙari a samu a sa sola don a ci gaba da gudanar da addini cikin natsuwa. To abin da ke son jawo hankali kamin mu yi addu'a shine, musamman da duka akwai samari sosai, kuma ka san addini bai tafiya sai da samari. Yanzu akwai wata matsala da muke da ita kankanuwa. Malam ya ce yanzu in an daɗe kwana 5 Ramadan ya tafi sai mai yawancin rai. To amma duk masallacin da ka je za ka samu matsala guda biyu wajen samun sallar isha'i da kuma sallar asuba. Waɗansu sun samu certificate da zara an sallame sallah kawai sai su ce ai za mu je tahajjud, ko majalisa kawai za mu je taɗi. Kar kai tsammanin da gaskiya za mu je tahajjud ɗin ne. Ai ya tabbata a musulunci cewa duk mutumin da ya bi liman aka yi sallar isha'i, aka yi tarawih, aka sallame tare da liman, za a rubuta sunan shi ya kwana yana sallar dare. To wannan gara ɓata za a yi kabari ta wuce ka dan uwa. Sannan yin sallar wannan bai hana maka je kai sallar dare, ko zai hana? Ba zai hana ba. To amma me yasa yanzu duk masallacin da ka sani yana da wahala yanzu ka samu kashi 2 cikin 3 su tsaya a yi sallah da su wanda aka samu yin sallah da su? Kashi 1 ko kashi 2 duk sun tafi. Sannan abin haushi, waɗansu za su je su yi tahajjud ɗin, amma ana gamawa ƙarfe 3:30 zuwa 4, wallahi sun dawo kwanciya za su ba su samu sallah asuba. Sai na Umar yake cewa da in kwana sallar dare in rasa jami'in asuba, gwamma in kwana bacci na da safe in samu jami'in asuba.
In ka tashi kai raka'a biyu ka sallame ko raka'a huɗu ka sallame, ka yi tahajjud. To amma sai ka tafi ka yi tahajjud wajen awa 2 ko 3 ko 4, sannan ka dawo baka samu jami'in sallah asuba ba, wannan kuskure. To haka ya kamata mu gyara. Yau in an koma kowane masallaci ya cika. Eh, wannan yana da kyau ƙwarai. Allah Ubangiji ya samu dace. Daji akwai abin da za a ƙara magana sai addu'a. Alafa? To, kun san yau ranar yin addu'a ce doguwa ko? Eh? To, mu annabi salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mu karanta bismillah da Fatiha. Dukkan bukatunmu na alkhairi ga baki da Ubangiji Allah ya biya mana, kuma Allah ya shirya mana shugabanninmu, tun daga mai unguwa har sarki, tun daga kansila har senators, tun daga ciyaman har shugaban ƙasa. Ya Allah subhanahu wataala, kai ne masanin gaibi. Dukkanin wani daga cikin waɗannan shugabannin wanda ba mutumin kirki ba, baya son talaka, baya kishin ƙasa, ya Allah ya ƙwace mulkin nan hannun shi. Wanda suke kuma suna kishin ƙasa, suna ainihin kishin talaka, ya Allah Ubangiji madaukakin sarki, ƙara ƙarfafa gwiwarsu, ka samu su wazirai na gari wanda za su taimaka musu don ci gaban wannan ƙasa. Ya Allah subhanahu wataala, ka sani ƙasar mu ba ta da talauci, zalunci ne don kusa da ita. Ya Allah madaukakin sarki, ka tabbatar da shugabanni adilai. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, dukkanin wanda ya taimaka wajen tafiyar da wannan ainihin karatu da aka yi daga farko har ƙarshe, da masu taimakawa da kuɗinsu, da masu ba da shawara, da masu midiya da sauransu duka, ya Allah ka taimaka musu, ka sa cikin ainihin kyakkyawan ayyukansu, kurakuran da suka yi kuma Allah ya fi musu. Ya Allah subhanahu wataala, muna roƙonka, malamanmu, ya Allah Ubangiji madaukakin sarki, wanda suka rasu, Allah ka ji kansu da su da malamansu, wanda kuma suna nan, ya Allah ka sa su cika da imani tare da mu baki ɗaya. Ba za mu manta ba, kamar da ni da limamin masallacin da shi mai tasiri duka malamin mu ɗaya, kuma ko ga mai ran ƙarfi har yanzu yana nan. Na je na gaida shi, da kuskure ne, duk shekara tare muka tafiya, amma yanzu na zare na je na gaida shi ba tare da su ba. To muna ƙara addu'a Allah ya ƙara mishi lafiya, kuma Allah ya sa yanda ya ɗauki baya da aiki sai karantar wannan, Allah ya sa har ƙarshen rayuwa ta kare kasa. Allah Ubangiji madaukakin sarki, muna roƙonka, ga ƴan uwa nan ga baki ɗaya a nan suna da buƙatu na alkhairi, Allah ya biya musu. Wanda suke neman jari, Allah ka ba su mai albarka. Ya Allah subhanahu wataala, akwai masu rasa lafiya da yawa, waɗansu a nan, waɗansu a gida, waɗansu a asibiti. Ƴan uwa musulmai, ya Allah ka yaye musu. Ya Allah, ba ciwon da ya gagar ka ce ka ɗauke mutum shi, wanda ka ɗora mai kuma don samun lada, ya Allah Ubangiji madaukakin sarki, ka sa ya jure ciwon nan jarabawa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ba mu damina mai albarka. Ya Allah subhanahu wataala, ka sa hukuma su gane cewa sun yi kuskure na yadda suka karya harkar noma da kiwo. Allah Ubangiji ya sa su karya ainihin maganin feshi da taki ya dawo don talaka ya ci gaba da noma. Idan har ba a yi wannan ba fa, yunwa za ta dawo, saboda ba yadda za a yi ka je ka sayi kuɗin ka, ka sayi taki da magani da komai, ka tai kuma ka yi asara. Yanzu shekarar baya duk wanda kashe miliyan 1, in ya arziki ya samu 600,000, ya yi asarar 400,000, bana zai koma. To ya Allah ka sa hukumomi su gane. Allah Ubangiji, kuma dukkanin fitintunun da ake fama da su na Boko Haram, na bandit, na kidnappers da sauransu, ya Allah madaukakin sarki, Allah ka mana ƙarshen su. Wanda za su shirya daga cikin su, Allah ka shirya su. Wanda ba su shirya ba, Allah ka tura musu bala'in da fi ƙarfin su. Sannan fitintunun da ake yi na duniya, wanda yanzu ya shafi duk duniya baki ɗaya na gabas ta tsakiya, ya Allah madaukakin sarki, kai mana maganin duk wanda yake da hannu a ciki. Allah Ubangiji madaukakin sarki, kai mana maganin su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji ya ƙara rufa mana asiri. Ya Allah ya Rahman Rahim ya Rabbal alamin. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أنت عفو كريم تحب العفو فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Allah sanya albarka. Masha Allah. Masha Allah.